A lokacin da Nura M Inuwa ya waƙe wato babban shahararren ɗan gwagwarmaya wanda ya fice a faɗin jamhuriyar Nijar, wanda aka fi laƙabi da kuma suna Muhammad Tchiani, janar na soja kuma shugaban ƙasar sojan a yanzu haka a cikin jamhuriyar Nijar. Lallai babu shakka Nura M Inuwa ya tsaya ya yi fice, ya yi wa wato Muhammad Tchiani wannan waƙa mai cike da abubuwa na abubuwan abun mamaki. A lokacin da Nura M Inuwa ya mai zazzafan waƙa saboda irin abubuwan da ke gudanarwa a cikin jamhuriyar Nijar ɗin gaba ɗaya na mulkinsa da adalci da kuma kwatanta gaskiya da kuma son kowa ya huta a game da irin mulkin da yake gabatarwa. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ku hakan shine zai baka damar samun labaran mu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka waƙar da Nura M Inuwa ya tsaya yi wa wato Muhammad Tchiani, janar na jamhuriyar Nijar ɗin, waƙa ce wacce ta yi fice, sannan kuma waƙa ce wacce ta jawo cece-kuce a faɗin duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma waƙa ce ta jawo gwagwarmaya a game da irin abubuwan da suke faruwa. Lallai babu shakka Muhammad Tchiani ya ji matuƙar jin daɗin wannan waƙar da Nura M Inuwa ya tsaya ya mai ya fice ya tsaya waƙe shi. Sannan kuma ya nuna farin ciki sosai, kuma ya nuna goyon baya a game da irin wannan waƙar da shi Nura M Inuwa ya tsaya ya waƙe shi. Sannan kuma yana taya shi farin ciki, kuma yana mai murna kan cewar da akwai wasu kyaututtuka da ya kamata ya bashi ba tare da kowa ya sani ba. A lokacin da Muhammad Tchiani ya ce sannan kuma shi ya yi wa Nura M Inuwa wasu abubuwa wanda kowa ya san an mai a faɗin nan gida Najeriya gabaki ɗaya. Lallai babu shakka 'yan Nijar sun fito suna nuna goyon baya ga kuma irin abubuwan da mulkin da Tchiani yake musu. A lokacin da suka ce Tchiani yana musu iya bakin ƙoƙarinsa. Sannan kuma duk wani abu da Tchiani ya san abu ba daidai bane ba, yana matuƙar kiyaye shi sosai. Duk abin da Tchiani ya san daidai ne, kai tsaye yake tura kanshi ba tare da bin shawarar kowa ba. A lokacin da suka ce wannan mulki yana ƙara burge su, sannan kuma suna so Tchiani ya ci gaba da mulkar Nijar ɗin gabaki ɗaya. A inda wasu masana suka fito kuma ko in ce 'yan kanzagi suka fito suke cewa da irin wannan mulkin za a dinga yi a nan gida Najeriya da ba haka ba. Game da cewa su ma 'yan Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya sun fara ganin mulkin soja ya fara burge su. Saboda irin abu ayyukan da Tchiani suka ga yana yi, aiki tuƙuru ba tare da son zuciya a gaban shi ko kuma son duniya ba. Tchiani yana nuna kamar ba ya son wani abu na hannun kowa. Yana aiki tuƙuru, duk abin da ya samu yana raba al'ummarsa, yana so ya ga kowa ya samu. A lokacin da Tchiani yake cewa ko baka da lafiya a jamhuriyar Nijar ɗin, in ka je asibiti za ka biya rabin kuɗin magani da kuɗin aikin da za a yi ma, Tchiani shi ma ya biya ma rabi. Wannan abun ne ake ganin Tchiani ya matuƙar kawo ci gaba sosai, wasu kuma suke ganin kamar wannan abun bai kamata ba. Shi da shi Tchianin ya yi amfani da haka domin ya ƙara sauwaƙe wa 'yan ƙasar tasu, sannan kuma ya ƙara sauwaƙe, ya ƙara rage musu irin abubuwan da yake damun su. A lokacin da Tchianin yake furta yake cewa ai in dai yana mulki ba don yana mulki don kowa ya ji daɗi a cikin ƙasarsa. In ko aka ce babu wani wanda zai ji daɗi a ƙasarsa, to shi mulkin ma ba shi da amfani a gurin shi. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da mu domin ta mu cikin labarin da mu zo muku da shi daga nan.